Akwai amsa da muke so mu bada. Akwai waɗanda suke cewa, to yanzu kai ayar da ka fassara, waye gabace ka ga wannan fassara cikin magabata? Ka san waɗannan tafsiran da aka rubuta, wanda wai ana so in zaka fassara Qur'ani ka ɗauko tafsiri, ko ka ɗauko Qurtubi, ko ka ɗauko Raddul Azhan, ko ka ɗauko tafsirin Jalalaini, ko ka ɗauko sauran tafsirai. To abin da ake gani cewa waɗannan su ne magabata, in zaka fassara Alqur'ani to abin da duk suka faɗi shi zaka ɗauko ka fassara. To kuma duk cikin waɗanda suka rubuta tafsiri ba sahabin Annabi fa, kuma annabin bai rubuta ba.
Ƙwarai ko.
Yan baya ne, aiki ne na yan baya. To bari mu ba ku amsar dalilin da yasa kuka ga su waɗannan tafsiran da aka rubuta ta'addanci ke akwai cikin su, ba ayar Qur'anin suke fassarawa ba. Za su ɗauko ta'addanci ne su gauraye shi da aya, wanda in baka yi karatu ba ma baka gane ina ne ayar take, ina ta'addancin da suka sa.
Ƙwarai ko.
Sai kai ɗauka wannan aya ita ta kawo wannan ta'addanci. Bari mu buga misali da tafsirin Qurtubi. A cikin Suratul Mujadala kaga akwai aya da tace la tajidu qauman yu'minuna billahi, ko?
Ƙwarai ko.
To ka je ka diba tafsirin Qurtubi abin da ya ce. Wa qala Ibn Mas'ud, suka ce Ibn Mas'ud ya ce wannan aya nazalat fi Abi Ubaida, wato ta sabka ne dangane da abin da ya faru da Abu Ubaida. Shi Abu Ubaida, bari ku ji abin da ya faru da shi. An ce wane ne baban shi? Ibn Jarrah, Abdullahi ibn Jarrah shine baban shi. An ce qatala abahu, shi ya kashe baban shi ne yawma Uhudin wa qila yawma Badrin, wato ranar Badar, wasu suka ce ranar Uhud ne. Ran nan shi Abu Ubaida ya kashe mahaifin shi. Shi musulmi ne, baban shi kuma bai musulunta ba, sai ya kashe uban.
Inna lillahi.
Kashe uba fa. Kuma an ce shi Abu Ubaida wai sahabin manzon Allah ne, saboda haka shi Abu Ubaida sahabin manzon Allah, wai shi ya kashe mahaifin shi, saboda shi uban mumini ne, wato shi dan mumini ne, uban kuma bai yi imani bai, dalilin haka ya kashe shi. To tambayar da nake so in yi maka, kaf Qur'ani wannan fa koyar da ta'addanci ne. Duk Qur'ani har ya kare bai taba baka labarin cewa akwai wani ma da ya kashe uban shi ba. Shi Abu Ubaidan kanshi har aka yi Qur'ani aka gama ko sunan shi babu.
Gaskiya ne.
Ba wai magana kan aje magana ya kashe wani ma, sunan shi ma babu cikin Qur'anin. Haka kawai aka kirkiri sunan aka sa, aka ce ya kashe uban shi, wai shine ake koya maka, wai shine fassara ayat la tajidu qauman yu'minuna billahi. To a tarbiyya irin ta addinin Musulunci, ko musulunta kai, mahaifinka ko takobi ya ɗauko makami, to a ka'ida addinin Musulunci tserewa za ka yi, ba wai tsayawa za ka yi ba.
Gaskiya ne.
Ya ɗauko dai makami. Haka ya faru da Annabi Ibrahim ai. Annabi Ibrahim da Allah ya bashi annabci, ya zo yana wa babansa wa'azi, mi baban ya ce? Cewa ya la illam tantahi la arjumannak, in baka halu ba jejjehe ka zan yi.
Wahajurni.
Wahjurni maliyan, kaurace mani. Me ya faru? Ya ce wa qala inni muhajirun ila rabbi sayhadin.
Salamun alaikum.
Eh, yace salamun alayka, amincin Allah ya tabbata gare ka. Yace sa astaghfiru laka rabbi innahu kana bi hafiya. Amma daga ƙarshe wa qala inni muhajirun ila rabbi, sai ma ya hijira, sanadiyar zo shi ya zanna Makka kenan. Yace rabbi inni askantu min zurriyati biwadin ghairi zi zar'in inda baitikal muharram. A ka'idar Musulunci, ko da mahaifanka ba mumine ba ne, ba su ansa kira ba, Allah ya wa sahibuhuma fi dunya ma'rufan, ka rayu da su ka kyautata musu.
Ƙwarai.
To sai aka ce shi Abu Ubaida wai kashe uban shi a ƙarƙashin wannan ayat. To ga ma amfanin tafsiran. Ta'addanci suke koyewa. Dan haka alga ta malam da kake cewa to wa ya gabace ku a wannan fatara, ba dan ta'addan da ya gabace mu a fasarar Qur'ani, saboda su ta'addanci suke koyarwa. Kadiba aya, simple aya ta yi magana la tajidu qauman yu'minuna billahi wal yawmil akhir. Allah ya ce matsayinka na mumini, to idan mutum bai yi imani ba, ba wani abu da zaka ba da na gudunmuwa wurin yaɗuwa addinin shi. Abin da aya take karantar da kai kenan. Kai ka yarda da Musulunci, wancan ko bai yarda da Musulunci ba, eh, to kai zaka yi abin da zaka raya addinin ka ne. Dan haka kai kuma ba za ka yi wani abu ba wanda zaka raya mashi nashi addinin.
Gaskiya ne.
Duk abin da zaka yi, zaka yi abin da zaka raya addinin ka ne ai. To haka kawai sai a ɗauko ta'addanci sai a cusa cikin ayoyi, sai a gauraye, sai ka gaza ganewa. Saboda haka har Qur'ani ya ƙare, alga ta malam, ba magana sunan Abu Ubaida ma, balle ai magana a cewa ya kashe uban shi ko wani abu da ya kama haka. Wannan kawai koyar da ta'addanci ne. Ba kwanan nan muka ga wani daga cikin masu ikirarin sunna ba ya hito yana bayani, yana cewa wai in ɗanka ka ce sallah ya kai shekara 11, in ya ƙi yin sallah to wai ka kashe ɗan naka.
Ƙwarai.
To yanzu dan Allah, wanda ya ce zai kashe ɗan shi, ina ga ɗan wani?
Wallahi.
Eh? Kowa ya ta kanshi kenan.
Kowa ya gani kuma ya hito ya faɗi.
Kowa ya hito, ba wanda bai gan shi a bidiyo ba. Dan haka kenan wannan tafsiran da kake gani kawai ta'addanci aka gauraye Qur'ani. Dan haka Qur'ani yana nan yadda yake. Allah mai girma da ɗaukaka ya tsaftace Qur'ani, ba wani abu na ta'addanci cikin shi. Dan haka da an sanyo son rai na waɗannan malamai, ta nan ne za a saƙa maka a haɗa da aya da ta'addanci ka ga bambancewa.
Gaskiya ne.